Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare ni a cikin wata mai albarka, wato Sirrin Mulki TV. Kamar kuka sani da su wani shoka. Darasin ma yau zan nuna muku yadda za ku canza security password ɗinku, wato zuwa fingerprint. Zuwa za ka ga wani ya san code ɗinka, kuma ba ka son ka canza wannan pin naka, wato wanda ake amfani da shi wurin shiga wato na application ɗinka na GT Bank, ko kuma wurin tura kuɗi da ta wannan application naka na GT Bank. To a yawan lokaci idan baka son ka canza wannan pin ɗin, za ka iya canza wato daga wurin sa pin sai ka maishe shi thumbprint, ta yadda ta hanyar thumbprint ne kawai za a yi amfani da wannan dama wurin buɗe wani application naka. Kaga idan ba kai ba, ba wanda ya sai shiga ya amfani da thumbprint ɗin shi wato wurin buɗe wani application naka kai tsaye. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, idan ya kasance wani farkon zuwa kan shata mai albarka, ka taimaka ka danna alamar subscribe, sannan ka danna sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye mu akan lokaci. Da farko idan buƙata ka same ka, ana son ka shiga cikin application ɗinka na GT Bank, wato GT World a taƙaice, misali kamar haka, kamar haka. Masha Allah, kana taɓa sai ka tuna nan sa sign in GT World don lokaci kamar haka. Kana taɓa don lokaci sai ka sa password ɗinka da ake amfani da shi wato a lokacin, misali kamar haka. A lokacin da kuka duba ga nan mun sa password ɗin misali sai mu raba login kamar hakan ga. Kana login kamar hakan ga, sai ka jira buɗe kamar haka domin ka canza wannan password wato zuwa fingerprint. A yawan lokaci yana buɗe kamar haka, sai ka to nan wato gehen ka na hauni a sama inda an kasa wasu 'yan layuka guda uku kamar haka, sai ka taɓa kamar haka. Kana taɓa kamar haka, sai ka to nan aka sa authentication setting a lokaci, misali sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa kamar hakan ga, za ka ga ta baka wato zaɓin kamar hakan, sun ce security reference, select your reference of login for login. Misali idan kana son wato wurin login, ko in ce wurin buɗe application ɗinka na GT World, ya zama cewa wato fingerprint ake buƙata a kamar su a wani lokaci, misali sai ka taɓa yin fingerprint a matsayin password kamar hakan ga. Taɓa shi kenan, har gashi ne ya riga ya kuma sun ce "You have successfully set your default authentication method." Ka riga ka canza shi wato zuwa fingerprint. Don haka daga wannan lokaci, a duk lokacin da ka amfani wurin buɗe wannan application naka na GT World, to dole sai ka amfani da fingerprint, wato thumbprint na hannu, wurin wato a shiga cikin wannan application naka wato na GT Bank, ta yadda ko da wani ya ɗauki wayar ka ya san password ɗinka, to yanzu password ɗin ba zai amfani ba, dole wannan dai fingerprint ya na tsare kake shi da shi zaka amfani da shi. To hakan gaskiya na taimakawa sosai a lokaci. Ba haka nan kuma a wani lokaci sai ka to ka taɓa ne nan ga, misali idan kana so, idan ka misali sai ka taɓa cikin setting a yin kamar haka. Idan kana so misali idan ka tai wurin transfer ɗin kuɗi, wato bayan ka buɗe application ɗinka, to amma kana son in ka tai wurin yin transfer ɗin kuɗi, ƙarshe inda aka cewa ka sa pin ɗinka wanda ake yin transfer, a to sai ka mashe shi ma kana son wato ya zama cewa shi ma wato fingerprint ne, ta yadda ko da misali can wani ya buɗe ma ka amfani da pin, to idan to yin ga wurin transfer kuɗi, idan bai amfani da fingerprint ba, to waɗannan kuɗin ba za su fita ba. Ka gani wannan abin gaskiya shi na da muhimmanci sosai. A nan lokaci sai ka tona ka taɓa mana fingerprint kamar hakan ga. Kana taɓa da wani lokaci za ta baka zaɓi na guda uku kamar hakan. Misali sai ce ka sa a pin ɗinka na ATM guda shidda a na ƙarshe a wani lokaci, sai kuma ka sa card pin, sannan kuma za su maka OTP cikin layin wayarka ko kuma cikin Gmail address ɗinka. Kana sa wannan gashi kenan, sai ta continue. Kana ta continue, insha Allah za ka cewa duk lokacin da mutum ko kuma kai ka tayin transfer ɗin kuɗi, ka sa kuɗi da komi, account number da komi, za ka tura kuɗi, za a ce ka sa pin ɗinka kake amfani da shi. To a wani lokaci ba pin za ka sa ba, sai dai ka amfani da thumbprint wato wurin cire wannan kuɗin. To ina tabbatar cewa ko da mutum ya shiga cikin application naka, idan har bai yi amfani da thumbprint ɗinka wurin a tura kuɗi ba, to kuɗin kaga ba za su fita ba, tunda dai ba zai iya amfani da wannan thumbprint naka ba, dole nashi zai cewa zai amfani da shi, kuma nashi ɗin ba zai ba. A da fata za ku fahimce ni. To kafin na gwada muku, bari na tafi baya domin na gwada muku a kan cewa wato shi wannan thumbprint ɗin ya ko bai ba. A duk lokaci sai ka shiga cikin application ɗinka domin ka tabbatar cewa wannan wato thumbprint ɗin ya ba da lokaci kamar haka. Alhamdulillah, sai ka tona ka sa sign in GT World kamar haka, misali kamar haka. Kana taɓa za ka ga cewa wato thumbprint ne sun ka ce yanzu a sa, ba wai wannan pin da kake amfani da shi ba a wani lokaci. Kuma za ka canza wa idan ka ga dama kamar suwa pin, za ka canza kuma kamar suwa wato thumbprint a duk yadda ka ga dama. Kaga yanzu ba za ka amfani da pin ba, sai yau ce ka yi amfani da thumbprint. To duk mutum ya ɗauki waya ya so shi application naka, idan har bai amfani da thumbprint ɗinka ba, to wannan application ba zai buɗe ba. Kamar da kuka gani a halin yanzu ban iya thumbprint na domin wannan application buɗe. Kun gani ina yi, gashi na buɗe kai tsaye ba tare da wata wahala ba.
To da fatan dai kun fahimci. To an dai maka ƙarshen wannan darasin namu. Kada ka manta ka danna mana liking da wannan bidiyo, sannan kuma ka share wannan bidiyo domin 'yan uwa da masu wani amfana. Na gode kula ku daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.